To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani ƙasurgumin mai safarar makamai wanda yake kai ma Bello Turji a dajin Zamfara da kuma 'yan Boko Haramun wanda suke jihar Borno. Shi dai wannan ƙasurgumin ɗan ta'adda asirinsa ya tonu ne bayan da ya je ɗauko wannan makamai da kuma miliyoyin kuɗi wanda yake yunƙuri ya shiga da su dajin Zamfara, wanda a wajen wannan ɗan ta'adda har da bama-bamai duk an kama shi yana da su. Wanda kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya a wannan jiha ta Zamfara, inda 'yan bindiga suke aje bama-bamai a kan hanya, inda wani lokaci za ka ga babban mota ta taka ko ƙaramar mota ko kuma mutane in sun zo wucewa, wanda take yanke wannan bam zai tashi ya kashe mutane gaba ɗaya, sannan kuma ya lalata musu dukiya. Sai dai shi wannan uban son zuciya, sai dai cikin zantawar da aka yi da shi ƙuru-ƙuru ya so ya ma jami'an tsaro wayo, inda ya ce lallai shi direban mota ne, sannan kuma wannan kaya shi bai san menene ya ɗauko ba. Duk da wasu da dama suna ganin cewar wannan mutumin yana da gaskiya, kuma a matsayin shi na direban mota za a iya samun kuskure a ɗora mai kaya a mota, amma kuma bai san kowane kalan kaya ne ba, sannan a aike shi da shi zuwa wani guri, inda kuma wasu suke ganin lallai hakan a wannan zamani bai kamata a ce lallai mutum ya yi hakan ba, kuma yin hakan sakaci ne da rayuwa, domin wannan zamanin da muke ciki yau mutum ko ɗanka ne, to lallai ba za ka ba shi yarda 100% ba, sai dai ka yarda da shi sama-sama, ko kuma halinsa ne zai nuna ma cewar ka yarda da shi ko kar ka ƙi yarda da shi. Barantana mutum wanda kai baka taɓa ganinsa ba, kawai yau da gobe ne ta haɗa ku na rayuwa, sannan lokaci ɗaya ya baka irin wannan kaya, baka tsaya kai kyakkyawan bincike ba, kawai ka bari a zuba maka a mota, sannan kuma ka ce za ka je ka kai mishi wani guri. Ana ganin lalle wannan ba ƙaramin kuskure ne ba, domin ko da wani lokaci kowa ya sani yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, su jami'an tsaro na 'yan sanda ne ko sojoji ko soja ko civil defense, lallai in sun riga sun kanka da kayan laifi, to su fa babu ruwansu da cewar baka san wannan abin kayan laifi ba ne. In dai ka riga ka ɗauke su a motarka ko kuma aka kama su a hannunka, to lallai fa su babu ruwansu, take yanke sai an hukunta ka daidai da laifin da doka ta aikata ta tanada. Sai dai abu ɗaya ne zai ɗan baka kariya, shine idan asalin wanda ya aiko ka da wannan kaya lallai an riga an kama shi, kuma ya tabbatar ma hukuma cewar kai fa baka da laifi, kuma lallai abin da ka faɗa gaskiya ne, baka san cewar wannan kaya da ka ɗauko kayan laifi ba ne, kawai shi dai ya tare ka ne ya baka wannan kaya, kai kuma tsakaninka ga Allah ka ɗauka. To in an yi haka, to shi ne za ka ga ko da jami'an tsaro sun ma rashin mutunci sun je sun kai ka kotu, to in Allah ya so yarda za ka ga take yanke ka samu mafita ba tare da ka sha wahala ba. Wani lokaci ma alƙali ko da an tura ka gidan yari, in aka yi ɗan shari'a na wasu 'yan watanni, a ƙarshe zai ce kawai an sallame ka, ka je ka ci gaba da rayuwanka, tunda dai wanda ke da wannan dukiya ya tabbatar nashi ne kuma ya tabbatar baka da hannu a ciki. To kaga a shari'a ta addinin Musulunci ko ta dokar ƙasa babu wani hujja da zai sa a ci gaba da tsare ka. A ƙarshe lauyan ka zai iya karɓar belin ka, sai ka je ka ci gaba da rayuwarsa. Shi da ya riga ya tsalle ya faɗa ruwa, kaga in ya so ruwan kawai shi sai ya tafi da shi. Abinda ya yi kenan kuma abinda zai gani kenan. To amma mafi yawanci mu ƙasar nan tamu Najeriya, jami'an tsaron mu suna fakewa da cewar za su yi bincike, wani lokaci suna cutar masu ƙananan ƙarfi, tunda shi dai yanzu wannan bawan Allah da aka kama da wannan tarin makamai hada bama-bamai, yanzu inda a ce jami'an tsaro ba su samu nasarar kama shi ba, haka fa zai shiga da su cikin dajin Zamfara ya je ya kai ma Bello Turji, wanda kuma wannan bama-bamai duk za a sa su ne akan hanyar mota inda take wucewa, wanda ko kwanakin baya an dasa bam irin haka inda wata babban mota ta dawo da kasuwa da mutanenmu da dama 'yan kasuwa, kuma an ciko ta da kayayyaki kala-kala, wanda bam ɗin nan ya tashi da ita, duk mutanen cikin motar nan ko ɗaya babu wanda zai yi rayu. Ita kanta wannan mota haka ta gaja-gaja, dukiyar jiki gaba ɗaya ta kama ta ƙone saboda rashin imani. Kuma su wa'innan marasa imani duk irin wa'innan abubuwan da suke faruwa suna sanar cewar fa jami'an tsaro sun kafa doka cewar kan mutum ya kuskura ya dinga aikin barna, kuma in an kama shi fa ba za a saurara mai ba. Sun san da haka, amma kuma suke aikin wannan barna. Domin yanzu a kwanakin baya da suka jefa wannan bamabamai, su wanda suka yi wannan aiki su sun riga sun san cewar fa.
Jami'an tsaro ba su ji daɗin wannan abu ba, sannan gwamnatin ƙasa, talakawa duk ba su ji daɗi ba. To maimakon tun kafin a kama su a wannan lokaci, shi kanshi yanzu wannan kaga yana wannan harka, ya kamata a ce a wannan lokaci ya tuba ya daina wannan harkan, amma bai tuba ba. Yanzu kuma gashi guri ya riga ya ƙure masa, inda yanzu shi a san samu su ke fa shi yanzu a cece shi, a ƙyale shi, a bar shi da ransa. Wanda kuma ni ina ganin wannan jami'an tsaron dan ma ya samu masu imani, dan da ya samu wasu jami'an tsaro ne, ni na tabbatar bindige shi za su yi, ba su tsaya su ɓata lokacin su ba, tun da lalle azzalumi ne shi. Ko azzalumi dama bai kamata a ce lalle an bar shi ba, tunda wani lokaci wajen barin sa a ce za a yi dogon bincike a ƙarshe idan yana da iyayen gida 'yan siyasa ko kuma yana da wasu manyan lauyoyi wanda yake ba su kuɗi, da za su iya zuwa har kotu su ba shi kariya, wanda kuma a ƙarshe za a ba da belin sa. Kuma ka san duk shari'a da za a yi, matuƙar aka ce an ba da beli, to wannan shari'a an riga an lalata ta, sai dai kuma wata kenan. To amma in aka ce yanzu shari'a ba ba da beli ba, mutum yana tsaye a gidan yari, to shi kanshi za ka ga ya fi ƙoƙarin ya faɗi gaskiya, domin in ma kuɓuta ne ya kuɓuta, in kuma hukuncin kisa za a yanke mashi a yanke masa. Domin shi yanzu wannan bawan Allah idan aka kai shi kotu ta tabbatar da laifinsa, to idan akwai abin da ya fi hukuncin kisa, to lallai ya kamata a ce an yanke masa. Domin wayannan 'yan ta'adda kowa sani a ƙasar nan tamu Najeriya babu yadda za a yi awa 24 baka ji 'yan bindiga sun kashe wani ba. Yanzu a cikin daji mutanen mu da aka kama, inda za ka je ka bincike sai ka samu sama da mutum 10,000 yanzu a yankin Zamfara da yankin Katsina da yankin Sokoto da yankin Neja da yankin Kaduna da yankin Birnin Kebbi da yankin Kano da yankin Bauchi da yankin sauran yankuna na arewacin Najeriya, to suna nan da dama, wanda ni na tabbatar a halin yanzu 'yan bindigar nan sun hana su sakat. Kuma za ka samu ƙauyuku dubunnai wanda duka mutanen ƙauyen sun kwashe inasu inasu sun bar wannan guri saboda irin wannan hare-hare da Bello Turji yake kawo musu da kuma sauran yaran Bello Turji. Domin mutane su sani fa, duk wani ɗan bindiga da ke nan arewacin Najeriya har ma kudancin Najeriya, dukkaninsu fa yaran Bello Turji ne. Kar ka ɗauka ka ce a'a, ai iya wanda suke yankin Zamfara ne yaran Bello Turji. A'a, abin ba haka yake ba. Ai yaran shi ya raba su guri guri ne, kuma a cikin yaransa in suka bunƙasa su ma sai su yaye wasu yara, wanda kuma dukkan su suna ƙarƙashin Bello Turji ne, kuma yana ba su izini. Domin ko a kwanakin baya da aka kawo sojoji da yawa a jihar Zamfara domin su zo su gadin wani guri haka, Bello Turji ya kira waya, duk inda wani ɗan bindiga yake a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya sai da suka halara a wannan yanki, inda suka zo suka taru da yawa. To amma kuma da yake lalle an jibge jami'an tsaro sama da mutum 1000 a wannan lokaci, inda 'yan bindiga suka tunkari jami'an sojoji, inda aka fara musayar wuta, wanda lalle an kwashe sama da awa 8 ana musayar wuta, wanda an kashe sojoji da dama. Su ma 'yan ta'addan a wannan lokaci an kashe su da dama, wanda sanadiyar haka aka kashe ɗan gidan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, wanda kuma shi Adamu Aliero kowa san cewa shine uban gidan Bello Turji. To a wannan lokaci lalle an kashe babban ɗan ɗansa, wanda kuma dama shi ma lalle jami'an tsaro sun taɓa kama ɗan ɗansa a lokacin shekarun baya, amma kuma daga baya lokacin da aka yi wannan sasanci lalle aka saki ɗan ɗan nasa. To maimakon baccin an sake sa, lalle shi da mahaifinsa su tuba su daina wannan harka ta garkuwa da mutane, tunda sun san ba abu ne mai kyau ba. Amma wayannan mutane da yake tsinannu ne, ba su tuba ba, inda suka dawo suka ci gaba da wannan harka ta garkuwa da mutane. A ƙarshe har aka kama ɗan ɗansa aka kashe, wanda shi ma muna roƙon Allah Adamu Aliero Allah ya kawo tsautsayi da shi da Bello Turji da Dogo Gide da Jankare, su ma Allah ya kawo tsautsayi gaba ɗaya dukkaninsu. Sojoji a ce sun bindige su, nan ba ma buƙatar a kama su, domin an kama su da ransu to a ƙarshe za su iya samun kuɓuta. Amma idan Allah ya ba sa wajen musayar wuta irin haka a kashe su, to kaga shikenan kowa ya huta. Tunda yanzu halin da muke ciki, ko a kwanan nan akwai wani faifan bidiyo da ya yawo a kafafen sada zumunta guda biyu. Faifan bidiyon ɗaya wani matashi ne, ɗaya kuma tsoho, inda aka nuna wayannan mutane ana dukan su da kan bindiga, ana tattaka su, inda ake buƙatar cewa lallai sai an ba da miliyoyin kuɗi. Akwai wani kuma wanda ake kira da Abba, wanda shi ma a kwanakin baya aka ga cikin watan azumi an saki faifan bidiyon sa inda ake dukan sa, inda yake lalle wannan tsoho ya gane shi, a guri ɗaya suka zauna wajen wannan 'yan bindigan, inda shi kanshi Abba kuna gani a lokacin nan miliyan 10 aka nema hannun iyalansa, amma suka ce ba su da wannan kuɗi, inda kuma shi shugaban 'yan bindiga na wannan guri ya ce ya ba da izini a ci gaba da dukan Abba ana tattaka shi, wanda kuma 'yan uwan Abba har ma a wannan lokaci sun haƙura sun mai sallar gawa, inda suka ce da yanzu Abba ya riga ya mutu. To duk wani magana da za a zo a gaya musu Abba bai mutu ba, su ba za su yadda ba. A wannan lokaci 'yan bindiga suka saki muryar Abba a kafafen sada zumunta, 'yan uwan Abba suka ce ba su yadda ba. Aka saki Abba ya bidiyo, 'yan uwan Abba suka ce lalle su ba su yadda ba, su fa yanzu abu ɗaya suka sani, sai dai sun ga Abba ya dawo gida da ransa, to kawai shi za su yadda cewa lalle Abba yana raye. To amma da yake Allah ya kwana Abba bai kare ba, a ƙarshe dai wasu bayan Allah suka ƙara taimakawa, inda kuma a wannan lokaci aka je a kai mashina sai ga Abba ya dawo, wanda kuma yanzu duk wanda ya sace a kafafen sada zumunta zai ga Abba yana nan inda yake ci gaba da gudanar da harkoki kamar yadda aka saba. Duk da dai da a kwanakin Baya lokacin da suka kama shi, lalle bai wannan harka na kafafen sada zumunta. To amma abin da yake ya zama zamani, bacin ya fito, mutane suka ba shawara, suka ce lalle yana da kyau ya buɗe tasha, tunda abubuwan da ake samu na alkhairi a kafafen sada zumuntan nan ya fi aikin gwamnati zai je nema. Duk da dama shi Abba ya riga ya gama digirin sa, amma kuma yana neman aikin gwamnati, to bai samu aikin gwamnati ba, shine wancan ibtila'i ya faɗa masa. To amma kuma daga baya ana ganin yanzu abin ya zama mai alkhairi, tunda sanadiyar wannan abu yanzu ya zama babban jarumi a kafafen sada zumunta, wanda kuma ba ƙaramin alkhairi zai dinga samu ba wajen al'umma da dama kuma da kamfuna wanda za su dinga ɗaukar talla ana bashi kala-kala yana tallata wa mutane. Tunda irin wannan ya faru a kwanakin baya a jihar Kano lokacin da aka kama wani wanda ya ma matar aure ƙarya da ita da yaranta, wanda kuma kuna gani a wancan lokaci bacin ya dawo gidan yari, shi ma haka ya buɗe wani shafi a kafafen sada zumunta, inda kuma sai haka yake samun alkhairai da dama, ana bashi dallar data da tallar kamfuna daban-daban, manyan-manyan 'yan kasuwa na kantin kwari duk suna fitowa. Shi ma wannan ba Allah a wannan lokaci shi ma ana bashi talla, wanda kuma ya samu alkhairi matuƙa, wanda shi kanshi yanzu bai sai san iyakan alkhairin da ya samu ba sanadiyar wannan abu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ma'aikatan kafofin watsa labarai da suke nan jihar Zamfara da 'yan uwana wanda muke wannan aiki na fafatukan yadda za a yi a maganin ɓarayi a jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau wannan rana ga mu Allah ya kawo mu da mun kama wasu mutane waɗanda ya kamata dole ne mu yi muku bayani irin ayyukansu. Kamar yadda kuka gani a nan, za ku ga wasu abubuwa da kun san su, wasu kuma ba ku san su ba. Bari in fara yi muku bayani da waɗanda ba ku sani ba. Wannan abun da kuke gani shine ake kira dynamite. Dynamite explosive ne da yake da Hausa muna kiran shi nakiya. Da sauran wayoyin da ake haɗa ta idan ana son a kashe mutane masu tafiya ko kuma a yi attacking ɗin motoci da suke kan titi suna tafiya, a jefa musu ita sai su fashe, da su da mutanen da suke ciki duka su mutu. Wannan shine wayan da ake ɗaurawa ita dynamite ɗin. Bayan an ɗaura wannan wayan, sai a dawo ita kuma wannan sai a ɗaura ta a baya. A ɗaura shi a baya, sai a sa mishi ashana, a saki wuta. Cikin minti 1 wutan zai je ya taɓa wannan nakiya ɗin sai ta fashe. Ko da tirela ce ta fashe a kanta, tirelan sai ta watse ga baki ɗayanta. Mutanen da suke ciki su mutu, abin da aka ɗauko a ciki kuma motan kanta za ta yi rugu-rugu. Wannan kuma kuɗi ne kuke gani da muka lissafa shi 13,352,500. Wannan bawan Allah da kuke gani a haguna shine aka same shi da waɗannan kayayyakin a cikin motan shi. An bashi zai je ya kai waɗannan abubuwa a Bindin. Jama'a, duk wanda yake nan ya san Bindin, ya san abin da ke faruwa Bindin. Bindin gari ne wanda yake bandit sun riga sun yi taking nashi over. Duk mutumin da ka gan shi a cikin Bindin, to ma'aikacin bandits ne, bandits yake wa aiki. A yi musu ginan zinari, su baka wanda za su baka, sauran kuma su je su sayar. Masu wannan kuɗin da kuka gani a nan a gabanku sun faɗa kun ji, sun ba da wannan kuɗin ne a kai ma wani bawan Allah a Bindin wanda suke sayan zinari a hannun shi. Don haka aka kama su, kuma za a kai su a gaban kuliya a matsayin waɗanda suke haɗe da bandits suna sayan kaya a wurinsu. Ga dynamite Sauran explosives an saya, za a je a basu. In an basu kuma, daga can sai a sawo zinari daga wurinsu. To wannan a taƙaice shi yasa na kira ku yau, saboda ku san wani bayanin da na taɓa yi shekara ɗaya da ya wuce shi ne ya sake faruwa a yau. Yau a nan ga mu mun fahimci cewa da ɓarayin daji da illegal miners da bandits suna da haɗaka wajen tafiyar da al'amuransu. Wannan ya nuna mana cewa yanzu gashi an sau kaya za a je a baiwa bandits, a sau kaya a wurinsu. Ya nuna cewa akwai dangantaka ta musamman tsakanin wasu mutane da wasu bandits. Shi yasa kuma wannan banditry din ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Amma da izinin Allah za mu ci gaba da faɗa da su, sai mun yi maganin su da izinin Allah. Wannan a taƙaice shine bayanin da nake so in yi muku da Hausa.
Ga ka wurin CPG, me kai aka kama ka?
Ni direba ne. Ina bisa hanya an ka zo da ni nan wurin. Zan je Bindin.
Bisa Zargin me?
mota, ni direba ne. Ana zargi da na ɗauko kuɗi da wuta.
Da kuɗi da?
Da kuɗi da wuta.
Za ka kai ma?
Zan kai Bindin.
Wurin wa?
Mutanen waɗanda za a kai ma kowa nashi.
To bari mu soma da ita wutar da kace. Wannan wuta wa za ka kai ma ita?
Tasu.
Suwa? Wani Tasu?
Eh, Lingyaɗo yake amma yana Bindin.
Sana'a me yake yi?
Zinare yake, na ga shi ma zinare yake.
To wayannan kuɗin fa?
Wannan kuɗi namu ne na 'yan kasuwa, ga su muna tare da su ba.
Babura fa?
Eh, babura masu su duk suna kusa.
A Zamfara an sani cewa mafi yawa ba a ganin sabbin babura a cikin daji. Suwa za ka kai ma sabbin babura a cikin daji?
Mu cikin mutanen mu ne na cikin gari gaskiya, inda Allah ya kawo mu jin sauƙi, mutum yana da hali ya sai abu ne na hawa.
Mota kace ko?
Eh, wacce mota ta ce.
Dama kai kana karɓar saƙuna ne kana kaiwa a Bindin ɗin?
Eh, irin waɗannan kuɗi ko Kuɗi, amma gaskiya ban taɓa san wannan ba wallahi, sai jiya Allah jabtar na ansa tai.
Ka saba karɓar saƙuna?
Kuma wallahi na san ita ce ban za an shi ta ba. Wallahi.
Ya aka yi da baka san wa'annan ba ne? A baya kakan buɗa kaga saƙunan da kake karɓa ne ko kuwa?
Wani baka karɓa tunda ai ba wai baka buɗe, saboda wani yana ga buhu, wani an shi wuce man da shi zuwa gida, baka tunanin wata illa ce. Wannan kuma kuɗi ne. Wani wuce da su, a'a, samu su salatti ka sa suna wanda za a kai ma in suna da yawa.
A tasha an ka lura ma wannan kayan ko kuma?
Eh, muna da union wurin.
Wane wuri kenan?
Dan Hasiya Plaza.
A Bindin ɗin akwai mutane a Bindin ko?
Ƙwarai ku.
Mutanen gari ne.
Mutanen cikin gari ne.
A waɗannan kuɗi masu yawa, ba ka jin nauyin ɗaukar su a karatsa irin wannan daji mai matuƙar haɗari da waɗannan kuɗaɗe?
Ba mu shiga mu sai da escort nan wurin da Jange mai zuwa Magami. Da can ɗan gulbi zuwa Bindin har ɗan gulbi, gaskiya Allah ya kawo mana sauƙi tsakani da Allah ba mu ganin su.
Eh, amma dai kaman da aka kama ku yanzu tare da escort kuke yi?
Yanzu a nan bakin gada.
Shine nace tare da escort ɗin kuke aka kama ku ko kuwa?
Ko da ma escort bakin Jange ne ake yi ne zuwa Magami.
A dama idan an ba ku kaya ku kai ma wani, ba ku riba ko menene?
Ito, a ni tsakani da Allah da Annabi, inda na diba, inda na sani, wallahi ban taɓa ɗaukar ta. Tsakani na da Allah ban ɗauka. Dan duk abin da zai cutatar da ni ga rayuwata ya tozarta ni, wallahi ba zan yi shi ba.
Yanzu shekarar ka nawa kana wannan aiki?
Direba.
Eh, direba ɗaukar kaya zuwa Bindin.
A nan ne. A kai, na ma shekara guda duka ina zuwa tunda da ba ni mun kawar ɗaukar su.
Ka ce direbanci aikin
Eh, direba. Yanzu na shekara 10 gaskiya ina tuƙi na ƙaramar mota.
Ka ce kuɗi na Alhaji Abu ne. A wuta kuma ta Lingyaɗo. Babura fa?
Babura. Guda Alhaji Mallaha, guda Audu Bulusi yana nan wurin. Ɗaya wanda ke ba mu kayan nan bakin tashi wurin inda muke lodi, Malam Nura, shi bani wannan ɗaya ɗin.
Yace ka kai mawa?
In kai shi can ne. Zan kai ma Maiduguri.
Wa Maiduguri?
Eh?
Wa Maiduguri?
Maiduguri can suna ne laƙani haka, kamar a ce ma wani amma kana da suna.
Shi sana'an me kai?
Eh, POS ya kai.
Sai aka mai sabon mashin.
Eh?
Sai aka mai sabon mashin cikin daji.
A cikin dai gari ranka ɗi. Ai ba daji.
Ba su bincika ba, kawai su ansa su je su bada.
To gaskiya bisa billahi su tsoron Allah su ba ansa, ko in za su anshi abin nan su bincika su gani ina ne za su ansa. Kaka anshi abu yan kawai ka ansa ka abin gari shi. Saboda shi ake gudu na wangare. Saboda shi in ka san wangare ba shi direban bai ansa.
A dan
Ba saba ba.
Ai ka san ita ce ka bashi.
Wallahi ban sai da mace ranka ne.
A Dan Hasiya Plaza.
Dan Hasiya Plaza.
Kai kana aikin mota ne ko kana aikin sayar da zinari?
Harkar zinari ke.
Me yasa ya zaɓe ba ka kayan kai ka ba da yi ba kowa ba?
Eh to, saboda muna wuri guda da shi zaɓe.
Ma kai baka san sana'a ce ba.
Wallahi a na sana'a ce ta zinari ba.
Sana'ar zinari ko sana'ar sai da wuta?
Sana'ar zinari sai na yi.
Saya ko
Sai ta muke.
To saƙon da ya baka saƙon zinari ne ko saƙon wuta ne?
A ba saƙon zinari, saƙon wuta ne ga ko zahiri yanzu.
Amma ka san kaya ne a ciki ba zinari ba ne?
Na san kaya ne a ciki.
Kuma baka diba ba ka diba.
Ban diba ba wallahi. Dan na diba ba an sa.
To ita wata ina kuka samu ta?
A ina san da ake samu taran kai ne. Wanda aka ba sako ka sani za a samu abu ba ka sani ba.
To dama ya saba ba.
Eh, saboda wuri guda ne.
Ya saba baka sako shi dan zo dama kana bayarwa.
A ban taba bani ba sai ya jiya.
To ga tun da an haka ku shi ɗan zurun yana ina? Baka san gida ne ba ko wani nashi?
Wallahi ban san gidan shi ba.